Hangen Dala ba shiga birni ba.
Dawo da mutanen karamar hukumar Kumbotso Ali Musa Dan Maliki kujeranmu, saboda mutanen karamar hukumar Kumbotso shi suke buƙata.
Ai damar su ɗaya ce, idan NNPP ba ta musu adalci ba su tafi wata jam'iyyar, shine kawai da musu.
An gama wanke gara a Bonikan Stadium ta Lagos tun a 2015.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Cikin wani salo mai kama da rage wa talakan Najeriya raɗaɗi, gwamnatin tarayya ta sanar da cire harajin bata kan iskar gas da man dizal da sauran wasu kayayyakin amfanin yau da kullum. Ministan kuɗi Wale Edun ne ya bayyana hakan a lokacin da yake bayyana wasu matakai da gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu ta ɗauka domin rage wa 'yan Najeriya raɗaɗin rayuwa. A cewar sa, cire wancan haraji zai taimaka matuƙa wajen ƙara kawo sauƙin rayuwa, musamman kayan amfanin yau da kullum da suka shafi iskar gas. Wannan dai ina zuwa ne a gabar da nan jihar Kano kallo ke shirin komawa sama dangane da batun subutar baki da shugaban jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar yayi, kalaman da suka fara ɗaukar hankali. Yayin wata tattaunawa ta wayar tarho, Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa ya shawarci waɗanda sauyin 'yan takara ya shafa su tsallaka wata jam'iyyar matuƙar ba za su iya baiwa zuciyarsu haƙuri ba. Tun da farko dai zawarawa a kujerun kansiloli a mazaɓin Sani Mai Nage da Ɗan da Gosu ne suka garzaya gaban wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam domin dai neman ɗauke kan abin da suke ganin ba shi da wani bambanci da abin da ake kira maye fake da agana. Bayan da suka yi duk mai yiwuwa wajen dawo musu da damar farko ta tsayawa takara. Honorable Hadi Shehu Abubakar na mazabar Ɗan da Goda takwarorinsa a Sani Mai Nage, Honorable Mahfuz Musa da Musa Muhammad, dukkaninsu 'yan jam'iyyar NNPP ne, sun ɗauki wannan mataki ne lokacin da aka umarce su da su je su yi sulhu a tsakani, sai kawai suka ji labarin cewar tuni ita jam'iyyar ta yi gaban kanta wajen zaɓar musu wani daban. Waɗannan mabukata dai sun tabbatar da cewa sun rubuta wa uwar jam'iyyar a nan Kano takardun neman ba'asi har sau 11, kamar yadda Honorable Hadi Shehu Ɗan Dago ke zayyanowa.
Mun ji ne a gari cewa an zauna an fitar ba tare da mun san ya aka yi aka fitar ɗin ba. So daga bisani, kamar yadda jam'iyya ta ba da dama na rubuta petition, mun yi hakan, mun rubuta, mun kai kwafi 11 tun daga state zuwa mazaɓa. Amma mun samu reply na kwafi ɗaya ne a cikin wannan kwafi 11 da muka yi. Wanda a cikin wannan kwafi ɗayan da muka samu reply, abin da kawai muka samu a cikin response ɗin shine a yi haƙuri. So amma mu abin da muke nema shine ya zama na an daidaita abubuwan, tun da aka ce a yi haƙuri dole an samu matsala kenan. So wannan matsala muke so a zo a gyara ta.
Daga bisani ne kuma teburin Hangen Dala ya yi wata tattaunawa da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa, game da matsayar jam'iyya akan wannan dambarwa.
Jam'iyyar nan da ta ce a tsaya takara, ka san ƙarya ne mutum ɗaya ce na takara a mazaɓa ɗaya, tunda mazaɓa ba gida ɗaya ba ne. Gidaje ne sama da guda 1000, wasu ma 3000, wasu 5000. To me laifi idan mutum 15 sun fito kuma abun ɗaya ne an ba mutum ɗaya, me laifi? Ai human right na jin suna shigowa cikin harka ne idan aka ci mutuncin mutum ko aka keta masa alfarma, amma ina ruwansu da siyasa? Siyasa ai mutum 100 suke nema kuma ɗaya ne zai samu. Dan ɗaya ya samu, shauran ba samu ba, bayan nufin an ci mutuncin su ba ne.
To amma honorable, su suna ganin kamar an take musu haƙƙi.
Ai damar su ɗaya ce, kana ji, damar su ɗaya ce, idan NNPP ba ta musu adalci ba su tafi wata jam'iyyar, shine kawai da musu. An ba su da damar da zana tsaye da wani takara, su kuma da ana su ce ba a musu adalci ba, wannan shine rashin adalci ma na ƙarshe.
Ba a ce kalaman jam'iyya yana nuna kamar watakila kawai ta sallame su, ba ta da buƙatar su tafi wata jam'iyyar ba.
Yanzu kai da baka sallame su ba ya ka ba su takara a jam'iyyar ka ba. Mu mun gaya ma jam'iyya ita in ta ba da mutum ɗaya a mazaɓa ɗaya ba ta da ikon da ta rawa mazaɓan nan gida 10.
Yanzu haka dai abin jira a gani shine mataki na gaba da waɗanda aka ɓata wa za su ɗauka, tunda dai uwar jam'iyya da bakinta ta ba su mafitar cewa za su iya zaɓar duk inda suke ganin ya fiye musu domin dai samun mafaka. Rikicin da yanzu haka kallo ya koma kan yadda za ta karke a ƙaramar hukumar Kumbotso, inda a nan ma bayanai suka danganta cewar uwar jam'iyya ta musanya wanda ta tsere a tashin farko. Ya zuwa wannan lokaci dai magoya bayan jam'iyyar a ƙaramar hukumar Kumbotso da wannan sauyi bai yi wa daɗi ba, irin su Mustapha Rabi ba ta kai, na ganin wannan al'amari.
Ka iya shafar makomar jam'iyyar a zaɓen 2027, shekarar da 'yan dangwale ke yi wa take da shekarar hisabun siyasa.
Hakika yau mun tashi da wani abu mara daɗin ji a ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso mai albarka. Canja Honorable Ali Musa Dan Maliki Hado a wannan takara ba ƙaramin koma baya ba ne a ƙaramar hukumar Kumbotso. Mai girma jagora, idan baka san wane ne Honorable Ali Musa Dan Maliki, ka tambayi Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamna, ka tambayi Kwamar Aminu Abdulsalam, ka tambayi sauran jagororin Kwankwasiya na sauran local government ma ba ma iya Kumbotso ba. Wacce irin gudunmawa Honorable Ali Musa Dan Maliki ya bayar a ƙaramar hukumar Kumbotso? Idan baka manta ba, Honorable Ali Musa Dan Maliki akwai Manir Babba Dan Agundi a mazaɓarsa, akwai Nazira Zagar Sheka, su Alhaji Jafar da sauran jigajigan APC, amma haka babu wannan ya ci akwatinsa, amma shi sai da ya kawo mazaɓarsa. Haba jagora, me muka yi maka yan yankin mu? In baka manta ba, Manira ya ci man su biyu a Sheka, Nazira ya ci man su biyu, Garban ƙauye yayi, Honorable Ismail Ngwarim yayi, Allah ya gafarta masa. Ban shekara mutum biyu sun ci mu nan Dan Maliki ba ta kayar gafara ga dama yan kusa ainihin Kumbotso a nan tsukun ne ba a taɓa yi ba, sai yanzu Allah ya kawo wannan dama. Yanzu kuma an zo an ce an canza. Jagora, kar ka manta kai ka fi kowa sanin darajar dan dangwale. Honorable Ali Musa yana da su. Wallahi tallahi Honorable Ali Musa a yau ya ce ya bar jam'iyyar nan, wallahi tallahi sai ya ruguza ta karamar kuma Kumbo. Amma shikenan, idan san zuciya haka aka wannan al'amari ba damuwa, siyasa ce, lokaci ne. Allah ya kai mu 2027 da rai da lafiya.
Mustapha Rabi bata kayi a yankin karamar hukumar Kumbotso, yankin mazabar Dan Maliki da yanki ne da wancan dan takara na farko ya fito. A nan ne muka jiyo wani dandazon magoya baya da sanyin safiya suna bayyana matsayarsu a kan sauyin da jam'iyyar NNPP ta yi, sauyin da Baba Gora Hausawar Dan Maliki ke bayanin cewar zai haifar musu da damuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai girma dan takarar shugaban kasa, dan Allah dan annabi, mutanen Kumbotso jiya sun hana idan su bacci. Ka yi wa Allah, ka yi wa annabi, ka dawo da mutanen karamar hukumar Kumbotso Ali Musa Dan Maliki kujeranmu, saboda mutanen karamar hukumar Kumbotso shi suke buƙata. Dan Allah dan annabi, mai girma gwamna, gwamnan adalci, dan Allah dan annabi, da yan majalisun mu tarayya da na jiha, ku taimaka mutanen karamar hukumar Kumbotso ba wanda suke buƙata irin Ali Musa. Dan Allah dan annabi. Yau saboda haka mutanen karamar hukumar Kumbotso ga su kowa ya yi cacirindo a garin Dan Maliki, kowa ina nuna alhininsa na game da wannan masifa da ta same mu. Dan Allah dan annabi, mai girma dan takarar shugaban kasa Kwankwasa, dan Allah dan annabi ka taimaka mana a dawo da kujeranmu, a dawo da kujeranmu.
Matashin ɗan siyasa Baba Goro a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma gaba ce da wancan tsohon ɗan takara ke samun ɗauke daga mabiya jam'iyyar APC irin su Bello Naira Sharaɗa, wanda ke cewa sun gaza gane alƙiblar tsarin Kwankwasiya a jihar Kano.
Yanzu ka duba ɗan takarar nan da aka ce an bawa a ƙaramar hukumar Kumbotso, ya yi celebration, ya kashe kuɗinsa, ya yi menene, yau an zo an ci amanarsa. Kuna maganar amana, an hana shi takarar, an ba wani ɗan lele da mai. Tsarin Kwankwasiya tsari ne wanda daidai kuɗinka daidai sha'aninka. Wannan abun muke ƙara faɗa cewa mai girma distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, ga wani aikin Allah ya ƙara samun ka. Wannan ɗan takara da aka zo aka wofantar da shi, ya kamata ka zo ka janyo shi ya dawo tsarin jam'iyyar mu ta APC mai albarka, domin mu muna buƙatar irin su. Yanzu in ba rashin amana ba, ka duba a ƙaramar hukumar birnin nan da kewaye, ita ma yanzu rigima ta balle. Na ga wani ɗan takara kullum habaice habaice yake. Zargin da muke na shinkafar nan ya tabbatar da cewa wannan mutumi da ake zargi ya ɓoye shinkafa, ya ƙara tabbatarwa duniya cewa wannan shinkafa gaske ce ta al'ummar jihar Kano wanda aka ce a raba talaka. Wannan mutumi jami'in gwamnati ya yi habzi da ita, an je an kwashe ta a gidansa. To yau ga ɗan takara makusancin Madugu ya fito duniya yana faɗar cewa gwamnati ce ta marasa amana. Shi kansa jagoran gwamnatin, wato mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ya jajjada cewa babba ba amana, ƙarami ba amana. Har kullun ni tsokacin da nake yi, mai girma gwamna, wai waye babban da bai da amana? Ka fito ka ga al'ummar jihar Kano. Ya kamata al'umma ku san cewa wannan tsari da gwamnatin jihar Kano take yi ba tsari ne na gaskiya ba, tsari ne na budin-budin.
Matashi Bello Naira Sharaɗa kenan, matashin da ke shinshinar kujerar kansila a mazaɓar Sharaɗa. Zamani ne dai da jam'iyyar NNPP ke fuskantar zare daidai daga jigajigan jam'iyyar APC tsagin Sanata Barau Jibrin. Sanatan da ake jin shi ne ke riƙe da ruhin jam'iyyar a jihar Kano tun bayan shan ƙasa a zaɓen da ya gabata. Ko a kwanakin baya dai mun ji kalaman mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin, Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, da ke cewa shirye-shiryen karɓar wasu jigajigan jam'iyyar APC sun kusa kammaluwa domin cika wa APC dukkanin kamala, Da a yau kuma Ibrahim Global Gwammaja ya zo da sabon karatu kan abin da ake gani a cikin jam'iyya mai mulkin Kano.
Sanata Barau ya zama hero a siyasa saboda yana ta kwaso muhimman mutane a Kwankwasiya, yana kawo su cikin jam'iyyar mu ta APC, irin su Honorable Malamu Shanunu, irin su Dr. Getso da sauran muhimmai waɗanda kowa ya san matsayinsa a tsarin Kwankwasiya. Amma saboda tsabar kifaɗi ta jagorori a Kwankwasiya, wai cewa suke a wanke gara. Alhaji ai Karkasara ya faɗa, Musa Ɗan Zariya ya faɗa, da wasu mutane da dama ma sun faɗa. An gama wanke gara a Bonikan Stadium ta Lagos tun a 2015. Alhaji, ka san shi Barau a siyasa mikiya ne mai hangen nesa, ya sa tabarau ya hango Madugu, ya rufe ido ya aikata abin da yake so wajen fitar da 'yan takara na ciyaman da kansuloli a Portfolio Local Government. Takaici da baƙin ciki ya sa wasu makafi a Kwankwasiya idan su ya buɗe, wasu kuraman ma kunnuwansu sun warke, to suna nema wa kansu makoma a siyasa. To irin waɗannan su ne wanda suka warke, to su ne Sanata Barau yake tattaro su yana kawo su su ma cikin gidan jam'iyyar mu ta APC. Saboda haka mun gode. Na ji wata sabuwar ƙungiya, Abba tsaya da kafar ka. To ni ma ina goyon bayan Abba ya tsaya da kafar shi, saboda jama'ar jihar Kano za su amfani gwamnatin Abba idan ya tsaya da kafar shi, ba wai wani mutum ɗaya tale ya zama shi yake amfana ba. Inda Abba ya tsaya da kafar shi, ba za a fitar da miliyoyin kuɗaɗe a portfolio local gamman Abba ya ce bai sani ba. Da Abba ba zai kama shinkafar gwamnati a Sharaɗa da Gandun Albasa amma ya kasa hukunta masu laifin ba. Na uku, da Abba ya tsaya da kafar shi, bokan siyasa Abdullahi Tanka Galadanci ba zai ajiye wa Abba kujerar shi ya ce a kai kasuwa ba.
Ibrahim Global Gwammaja kenan ɗan jam'iyyar APC. To amma kuma a wannan rana ne jam'iyyar ta APC ta yi babban rashin guda cikin dattawanta bayan wasu kiraye-kiraye da suka yi kamari cewa lallai ya tsallako rumfar jam'iyyar NNPP. Sarkin yaƙi Alhaji Sani Garka Ɗan Batta shi ke yi wa APC hidima a Santoriya ta Arewa, ya ce lokaci yayi da zai amsa kiran shiga gwamnatin NNPP gabanin ware ranar da za a ɗora masa jattagiya.
In ansa kira na masu ƙauna, domin naji kiran mai girma mai bai gwamna shawara akan harkar siyasa shine Sunusi Siraja Madobi. Wannan yaro ya riƙe amanar mai girma gwamna, ya riƙe amanar Kwankwaso, ya riƙe amanar Aminu Abdulsalamu. Sai kuma masu girma na ɗaya Alhajiji na Goda, shi ma ya riƙe amanar gwamna, ya riƙe amanar mataimakin gwamna, ya riƙe amanar jagora Rabi'u Kwankwaso. Sai na uku Murtala Zawa'i, shi ma ya riƙe amanar gwamna, ya riƙe amanar mataimakin gwamna, ya riƙe amanar jagorar NNPP. To sun riƙe amana, sun riƙe amana, sun yi kira na a matsayina na dattijo, ya kamata in zo in yi wannan tafiya, kuma dattijan mai faɗin gaskiya, domin ni ina daga cikin wayanda suka fito suka ce mun faɗi, da ni da ƙungiyar ƙadangaren bakin tulu, a ɗora mana ƙuri'a 100,000 da 30,000 da 3,000, kuma ce ba a kada mu ba a matsayina na dattijo. To me zan faɗi a lahira in na ce ba a kada mu ba? An kada mu. Na ce ku rabu da harbau, harbau zai harbar da mu, domin ban gani a mazaɓu ba, ban gani a akwati ba, ban gani a lokal gamman ba, ban gani a anar ba, kurin harbau ya harbar da mu.
Sarkin yaƙi Alhaji Sani Garka Ɗan Batta kenan Musan Musawa a Santoriya ta Arewa. Ko da dai tuni rahotanni suka bayyana cewa a wannan rana jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi wasu magoya baya daga jam'iyyu daban-daban, wanda a jawabin da ya gabatar Sanata Kwankwaso ke cewa sun yi farar dabara wajen tsallakowa jam'iyyar ta NNPP. Wala Allah hakan ce ta sanya hadiman gwamnan Kano irin su babban Alhaji Sagagi ke yaba wa gwamnan bisa aikin sanya haske a wasu titunan jihar Kano.
Mutanen Ɗorayi suna godiya, sun ga sola, sun ga wuta, suna sana'arsu, kuma alhamdulillahi hanya ta yi kyau, kuma Ɗorayi ta fara samun zaman lafiya, ga police station an kusa ƙarasa ta. Mutanen Zoo Road, mai girma gwamna sun ce a yi musu godiya, wuta ta zo, sola ta zo, kuma da gyaran aiki. Mutane waɗanda suke Airport Road su ma sun ce a yi musu godiya, sun ga sola. Mutanen jihar Kano suna godiya da irin Abubuwan da mai girma gwamna yake yi da gyaran titika da Karma take yi, wanda yanzu hanya idan mota ta zo lu za ta wuce babu hayaniya.
Amma baka jin cewa wasu na ganin kamar gwamnatin ta bar jaki ne kawai tana dukan teki dangane da batun yin abin da watakila al'umma shi suke da buƙata?
Babu abin da al'umma suke da buƙata illa abubuwa guda uku. Abu na farko, ka kura da al'umma wajen lafiya. Abu na biyu, ka samar wa al'umma inda za su je su sana'a su neman kuɗi. Abu na uku, ka tallafa wa al'umma domin halin da ake ciki. Mai girma gwamna, duk waɗannan abubuwa ba abin da mai girma gwamna baya yi. Jama'a jihar Kano shaida ne, sun tabbatar yana cika musu alkawari, shi yasa suka ce to mu zo mu sanar maka, mu zo mu sanar maka. Muna gode maka ni da ka bani dama na shiga dukkanin ma'aikatanka na gwamnati a duba ayyukanka, a ci gaba da tallata ayyukanka.
Ba wai ga Honorable babban Alhaji Sagagi ba, shi ma dai Darakta Ismail Khalil Ja'en cewa yake gwamnan na ci gaba da namijin ƙoƙari wajen gudanar da ayyuka ga Kanawa.
Duk inda ka zaga a Kano, birni da ƙauye, aiki kawai ake yi. Ayyukan 5 km sun kusa kammala. Bangaren ilimi nan ma mai girma gwamna ya taka rawar gani wajen gyaran makarantu da samar da kujerun zama da uniform na ɗalibai. Alhamdulillah, tabbas Allah ya yi mana arzikin gwamna mai tausayi da kishin al'umma. Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata kai. Mai girma gwamna, al'ummar sabon titin Fanshekara na godiya bisa yadda aka gyara wannan hanya ta bypass wadda sai da ta gagara bi, amma lokacin da mai girma gwamna ya kawo ziyara ya ga halin da wannan guri yake ciki da al'ummar wannan guri, nan take ba da umarnin gaggawa na a gyara wannan hanya, wanda a ranar a nan take aka fara kawo kayan aiki, jira kawai ake gari ya waye a fara aiki. Alhamdulillah, ko ina gari ya ɗau haske, ana ta zuba fitilu masu aiki da hasken rana. Titin BUK Road ya haskaka, titin Zoo Road shi ma ya haskaka, titin Ɗorai shi ma ya haskaka, haka titin FCE, haka sauran gurare a cikin birnin Kano su ma sun haskaka da wannan tagomashi na mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Zan yi amfani da wannan dama domin yaba wa shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Honorable Abba Almustapha, bisa yadda yake gudanar da ayyukansa sai san barka. Al'umma na yaba masa matuƙa yadda yake gudanar da aikinsa. Abba na Abba, muna godiya da irin ayyuka da kake gabatarwa a wannan hukuma taka. Daga ƙarshe ina ƙara taya Honorable Abubakar Mu'azu Mojo murna akan zama ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Gwale, wanda al'umma sun ƙagu lokacin zaɓe ya zo a yi maka ruwan ƙuri'u. Gwale taka ce insha Allah, kwamandan yaƙi, kwamandan fita kunya, ba kwamandan suna ba.
Darakta Ismail Khalil Jayan kenan, mataimaki na musamman ga shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Kuma gabanin mu bar gabar masu yaban Yahaya Ibrahim Kadagi ya shigo da faɗin babu ƙorafi a wakilcin jiha na ƙaramar hukumar Garko ƙarƙashin jagorancin Honorable Murtala Kadagi.
Wannan mutum ya cancanci yabo ta kowace irin fuska, kuma ya zama shugaba na gari, leader by example. Wannan shi ake kira future player a harkar siyasa. Wannan abin alfahari ne gare mu mutanen karamar hukumar Garko, samun yaro matashi zakakuri wanda idage iga cewar alkhairi yana bullowa karamar hukumar Garko ta kowace irin fuska. Ba don komai nake magana akan Injiniya Murtala Muhammad Kadage ba, sai dan irin namijin ƙoƙarin da ike da shi wajen tabbatar da rage raɗaɗi wa matasa da kuma al'ummar karamar hukumar Garko baki ɗaya kwata ta hanyar ba da tallafi. Misali, wannan mutum tun da ya zo ya shiga ofis ba shi da aiki sai empowerment. Wannan empowerment mafi ƙarancin abin da kowa ke iya samu gare shi, matuƙar abin ya taso an zo gare ka, zaka iya rabauta da ₦50,000. Ana samun masu 100,000, fiye da haka ma ana iya samu. Bai tsaya a nan ba, Injiniya Murtala Muhammad Kadage bayan jika makoshin al'ummar karamar hukumar Garko sai da tabbatar yana sama masa ayyukan yi. Misali, kafin yanzu an rabar da ofa, an ba da wata a KNUPDA, yanzu kuma ga wata ofar an zo ana ba da ita a Subeb, karo na biyu kenan. Kafin yanzu ma daman an taɓa badawa, yanzu kuma gashi an sake dawowa karo na biyu. Wannan karan an zo an gwangwaje mutum 10 da takardar kama aiki a ma'aikata ta Subeb. Sannan kuma aka zo aka bi ciyamomin fati na kowace mazaɓa da sabon babur da kuɗin manka a kai ₦50,000 da kuɗin lamba. Sannan Injiniya Murtala Muhammad Kadage bai tsaya a nan ba, sai da izo tabbatar da cewa matsala hanya da ake fuskanta a ƙaramar hukumar Garko, insha Allahu ta'ala komai ya kusa zuwa ƙarshe, domin an fara. Yanzu hakan nan tun daga bakin asibitin ƙaramar hukumar Garko, Garko PSC kenan, an ɗauki hanya za ta keta aƙalla sai an ratsa ƙauyuka sun kai 8. Wannan.
Wannan hanya muna da tabbacin cewa an samu alkhairi kuma an samu mafita wa al'ummar da suke cikin wannan yanki. Ba don komai ba, al'ummar wannan yankuna manoma ne, kuma in sun yi noma da buƙatar samun hanyar da za ta ɗauke su zuwa kasuwa domin su sayi su kai kayan su samu alkhairi. Wannan bawan Allah ya zo ya fara harkar nan, ana ganin zaki ba zaki ba, amma Allah da ke shine Allah, yau ga inda imai da Injiniya Murtala Muhammad Kadage.
Kalaman na Yahaya Ibrahim Kadage yana zuwa ne daidai lokacin da matashi Zailani Bala daga ƙaramar hukumar Kura ke tasa godiyar bisa yadda ya ce yankin na ci gaba da rabauta da ayyukan alkhairi.
Wannan tsari da aka zo aka yi mana na fitar da wayannan 'yan takarkaru, mu muna godewa Allah bisa tsarin da shugabancin jam'iyya tun daga na jiha har na mazaɓa suka yi mana. Wannan bawan Allah da aka zaɓar mana a Kura, muna kiran duk wani matashi da yake ƙaramar hukumar Kura Ja'in izo i taimaka wannan matashi, domin tun kafin a bashi takara ya tsaya tsayin daka ina yi wa al'umma abin da suke so. Abin da suke so shine idan abu ya same su mara kyau zai je ya taimaka musu ya taya su jaje, idan abin arziki ya same su zai je ya taya su munna. Bawan Allah nan kiran matasa yake yi, turo account ɗinka, turo account ɗinka, tun bai da takara fa ya tura wannan dan abin da zai yi cefa ne, ya tura wancan abin da zai karya da safe. Dan Allah wannan bawan Allah ba shi ya kamata mu saka a gaba ba.
Ai duka wai batutuwan da kake ba kai magana akan abin da ya shafi watakila aiki na ƙasa wanda talaka watakila zai taɓa ya gani ko kuma kafa ta taka ba ga misali.
Duk aikin da jam'iyyar NNPP ta yi a Kura Madobi Garin Malam, musamman local government ɗin Kura, wannan bawan Allah Rabiu Suleiman Babina shi ya kawo mana wannan aikin, domin shi muke Idan gwamna ne imanin Rabi Babina shi yake zuwa gurin gwamna ya faɗi ya ce ya mai girma gwamna muna da matsala a gu kaza, a taimaka a zo a gyara mana.
Ba gwamna ne ya muku ba shi ya je ne? Majalisar tarayya da na jiha.
Dan majalisar tarayya da na jiha sun yi mana duk abin da za su yi mana, Allah ya saka musu da alkhairi, domin sun zama makanikin ruwa, makanikin lantarki, makanikin ilimi. A wannan gabar muna amfani da wannan dama mu gode wa Honorable Dr. Yusuf Umar Datti, wannan makarantar da ya zo ya buɗe mana ta koyan harkar ilimin kwamfuta. Yan Bunkura za su zo, yan Garin Malam za su zo, yan Madobi, yan Dawakin Kudu, yan Tudun Wada ma zuwa suke yi su nemi takardar izinin shiga wannan makarantar. Me za mu ce da Allah sai godiya. Saboda haka Ja'in duk wani wanda isan dan jam'iyyar NNPP ne shi, kada ya ɗauki wannan magana ta wai Barau ina zuwa ina ɗauki daidai ko menene, dukiyar yan Kwankwasiya ce fa. Mu muka dora Barau ɗin nan farko, i tara kuɗi, ya tara kuɗi ga bari zo ya yaƙe mu. To idan Barau ya zo ya baka kuɗi karɓi, ni Allah ya sa ma Barau ine neme ni.
Matashin ɗan siyasa Zailani Bala kenan, hadimi na musamman ga jam'iyyar NNPP. Shi ma dai zirkan Laini Sani Adamiya da Kwari ya shigo da yaban Sanata Rufa'i Sani Hanga bisa gwangwaje 'yan jam'iyya da kyautar babura da kuma motoci a wannan Laraba.
Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi mai girma gwamna. Alhaji Dinago da ya cika shine gwarzon shekara, duba da yanayi da aka zo aka yi abubuwa na arziki da mai girma gwamna ya zo. Muna godiya mai girma gwamna. Mun yi kira an amsa mai girma Sanata Rufai Hanga, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan abin da ka zo kai mutane suna ta godiya, muna ta munna da kuma wannan abubuwan arziki. Sanata Hanga, irin wannan kabakin arziki da ka zo ka sauke, Allah ya saka gama wannan mulki lafiya. Wannan kaga ya bada dama da za a an buɗe taro da addu'a. Yusuf Umar Datti, ga Sanata Hanga ya buɗe taro da addu'a. Allah ya sa kuma ku zo ku ci gaba da wannan abin. Wato ga abokin mu kuma Zakariya Alhassan, Ubangiji Allah ya dada kai lafiya, Allah ya sa kai ma ka zo ka ci gaba da abubuwan arziki da kake yi. Maganar gyaran wuta ta wannan gari na Bugau, shaura kirisi ma karasa in Allah ya yarda wannan gyaran wuta, shaura kiris mutanen Bugau ku kara haƙuri, ana gama gyaran Bugau za a tafi Makwaro. Makwaro ma suna nan suna ta addu'a Allah ya kawo lokacin gyaran. Muna kira ga mahukunta ƙaramar hukumar nan tamu ta Kura Madobi Garin Malam, dan Allah dan Annabi duk wanda yake ganin zai iya taimakawa, akwai transformer a ƙofar yamma Kura wajen yan acaba, ita ma transformer nan tana ba mutane wuta duka yankin nan. Yanzu rashin transformer nan ya sa su a cikin duhu, ga sauro da ake fama da shi. Dan Allah dan Annabi duk wanda yake da ruwa tsaki taimakawa wannan yanki, wannan unguwa ta ƙofar yamma, in dai an gyara musu wannan transformer sun samu wuta, to ba magana ta kare su, an gama an sallame su. Mu biyayya muke da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da injiniya Abba Kabir Yusuf, duk abin da suka yi in dai abu ne na arziki to za a gan shi a hannunsu, kuma suna iya bakin ƙoƙarin su. Mai girma gwamna da injiniya Abba Kabir Yusuf da duka jagoran jam'iyyar nan tamu, Allah ya saka muku da.
Zarkan Laini Sana Adamiya da Kwari kenan daga jam'iyyar NNPP. NNPP da shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani matashi Salisu Ado Kwado ke cewa kwalliya na biyan kuɗin sabulu a batun wakilcin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Mu ai ya taimaki al'ummar yankin Kano ta Kudu, tunda ya fito ya taimaki al'ummar sa, to dole fito mu jinjina masa ko mu yo Allah godiya mu kuma gode masa, domin duk wani sanda ake sanata a yankin Kano ta Kudu babu wani sanata da ya fito ya taimaki al'ummar sa. Yau shekara ɗaya sai da aka yi 16 a yankin Kano ta Kudu babu wani an talaka da ya fito izo maka albizo ya daga maka hannu ya nuna maka to ya mori roman demokradiya na shekarar da aka mulke mu na shekara 16. To me za mu ce da wannan sanata? Sai dai mu ci gaba masa da masa addu'a, mu ci gaba da masa addu'a, Allah duk abin da wannan sanata ba zai iya ba Allah ka iya masa. Dan burin auren Kawu Sumaila ya ci gaba da malala mana kabakin arziki a yankin Kano ta Kudu, dan talaka dogara da kansa. Kaga mai girma sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila ya kori jahilci a yankin Kano ta Kudu, ya kawo mana ilimi. Duk mutumin da ya kawo maka ilimi a rayuwa ai ya fito ya taimaki al'ummarka. Mai girma Abraham Kawu Sumaila babu wani sanata da yake tabbatuwa a yankin sa ko a jihar Kano ko A Najeriya duk shekara sai ya zo ifami sau biyar a shekara, babu wani ba sanata mai girma sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila ba. To dole ya fito miyo Allah godiya. Gashi mai girma sanatan Kano ta Kudu izo ya mana lamana kabakin arziki a yankin Kano ta Kudu. Duk inda ka zaga yankin Kano ta Kudu, titi ya riga ya bunƙasa a yankin Kano ta Kudu. Mai girma Abraham Kawu Sumaila, wutan NEPA ta riga ta yin bunƙasa a yankin Kano ta Kudu. Wannan sanata me zamu ce da yare mu cika musu addu'a. Gashi Abraham Kawu Sumaila yace a zaga lungo da sako, duk inda ka san amuna local government 16 muna da asibitai, abu a je a gyaggyara su, za a kawo gadaje na kwanciya, za a zo a kawo ma'aikata wannan su ci gaba da duba lafiyar al'ummar yankin Kano ta Kudu. Mai girma Abraham Kawu Sumaila bai yi kasa a gwiwa ba, yace a kuma zaga lungo da sako, duk inda makaranta take a je a duba ta a gyara ta, kun da ya kama a gyaggyara a gyara, kun da ya kama a gina bulo bulo a gina, sannan za a kawo kujeru kowace ta rabota makaranta. Yace a zaga lungo da sako. Mai girma sanatan Kano ta Kudu iya mutum ɗalibai dura su kasa wajen karatu, yace a kuma zaga lungo da sako kaɗo masa ɗalibai na ɓangaren lafiya izo ɗiba su.
Salisu Ado Kwaɗa kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Kibiya, wanda gusawarsa ke da wuya sai ga Alin Shekarau Sharaɗa ya shigo da faɗin jam'iyyar PDP ta fara ɗaukar saiti, la'akari da zaɓin nagartattun shugabannin jam'iyyar a matakin ƙananan hukumomi.
Muna godiya yadda aka fito aka gudanar da zaɓe a sati ɗaya da ya wuce kenan. Zan iya cewa alhamdulillah, wannan zaɓe an gudanar da shi ne cikin limana, cikin sauƙi, sassan sifili, wanda Allah ya bawa Honorable Tijjani Garba Wudilawa nasarar lashe zaɓen shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Birni. Muna godiya lalle, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Sannan kuma muna godiya ga shugabanninmu na riƙon jam'iyyar PDP a matakin jiha, irin su mai girma Bello Hayatu Gwarzo, irin su mai girma Dr. Adamu Yunusa Dangwale, irin su mai girma Yusuf Bello Ɗanbatta, irin su mai girma Dr. Sanata Malam Ibrahim Shekarau, goga kasan hanya, goga sarkin adalci. Alhamdulillahi, akwai shugabanninmu su kansu a matakin local government. Idan ka ɗauko mini Maniru Indabawa, shi kansa mutum ne haziki jajirtacce wanda ya tsaya tsayin daka wajen ganin an gudanar da zaɓen nan bisa adalci, kuma alhamdulillah an yi zaɓe cikin limana successful. Akwai daraktan social media na gidan mai girma Malam Ibrahim Shekarau, Ismaila Lamido, shi ma mutum ne haziki jajirtacce, waɗanda da su aka ba da gudunmuwa sosai wajen kawo mana cikakken shugaban jam'iyyar PDP a matakin mazaɓan Sharaɗa, wato Honorable Kamali Yakubu. Masha Allah, mun ji daɗin bisa wannan jagoranci.
Alin Shekarau Sharaɗa kenan na jam'iyyar PDP. Kuma gabanin mi sallama, ƙungiyar nan ta Abba Mai Faɗa da Cikawa Media Forum na sanar da sabon shugabancin ta kamar haka, inda Aminu Jalli Dawakin Tofa ke zaman shugaba, sai mataimakinsa Musa Zankan Zaitawa, yayin da Kwamrat Kabiru Setuwari Mun Gado ke zaman sakatare, sai shugabar mata Hajiya Rukayya Mai 11 11. Sauran dai sun haɗar da Abdul Mai Sa'a a matsayin jami'in yaɗa labaran ƙungiyar, sai kuma shugaban matasa Imrana da Kasoyi, yayin da Yusuf Anjibadawa ya kasance ma'ajin wannan ƙungiya. Wannan dai sanarwa ce da muka samu daga mataimakin shugaban ƙungiya Musa Zankan Zaitawa, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki, musamman Yakubu Ibrahim Dogarai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.